Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkan sake saduwa a cikin jihar Sokoto a yau a kowane sati. Kamar yadda muka sani, program ɗin yana zuwa ne ta gefen kamar siyasa, politics, sport, ƙwallo da harkar lafiya. So a yau dai wannan shirin namu zai yi magana ne a kan wasan ƙwallon ƙafa, musamman da shahararren ɗan wasan na Najeriya, sorry, Super Eagles, ma'ana Abdullahi Shehu, wanda ke taka wasa a Turkey, ma'ana Bursaspor. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je hutun rabin lokaci sai mun dawo.
Ranar wanka, ranar wanka.
Altine Basakwace ke muku marhaban da haɗuwa a cikin wannan shiri namu na Rana Wanka, wanda masu iya magana kan ce wai ba a ɓoyen cibi. Ran kai ɗaya, muna maka barka da zuwa.
To, muna shakka ne ko gwamnati za ta iya ba da wannan.
Akwai mace 'yar kwalliya da ko kwanciya za ta yi bacci, wallahi sai ta yi kwalliya.
Ko gobe a ja daga?
Ai daga an ja ta.
Arewa mun shiga cikin wani hali na kaka na kayi.
Wane ne shugaban ƙasa?
Shugaban Muhammadu Buhari ya san nauyin da yake kansa, ya san darajar amana ta mutane.
Bukatar mu shine a ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bukatar mu mu ga cewa an samu fahimtar juna, an bar waɗannan ɓannace-ɓannacen da aka yi.
Shiri ne da ke tsage gaskiya akan al'amuran da suka shafi Najeriya, musamman arewacin Najeriya, a wannan gidan talabijin a kowace Laraba da ƙarfe 8:30 na dare.
Barka da wannan tsaron samu ku da fatar kun nishaɗu da muka samu ku. Allah shi barka da zuwa cikin shirin namu.
Barka da barka.
Abdullahi Shehu, bayan ka je World Cup ka dawo, kusan abun jin daɗi ne kuma abun bugun gaba a ce duk a jihar Sokoto ba a taɓa samun mutum guda ba wanda ya je buga ƙwallo ya kai mataki national level, misali har ya je ya buga a World Cup. So kuma mun san cewa kwanakin baya kun je Olympic, ma'ana Euro, Brazil, so kun dawo. Amma yanzu nan kuma bayan ka dawo daga World Cup, ka samu tarbo daga mai girma gwamnan jihar Sokoto. Ko ya kake ji wannan abu da aka samu?
Ƙwarai da gaske, na yi matuƙar farin ciki da jin daɗin kasancewa ta mutum na farko da ya kasance a wasan cin kofin duniya na duniya gabaki ɗaya. Ba ƙaramin abun jin daɗi ba ne a gare ni a matsayina na ɗan ƙwallo a ce na fito da cikin wannan jiha tamu, ni na samu wannan damar kasancewa cikin wannan wasa ta wato cin kofin duniya. To a baya dai, kamar yadda ka faɗa, mun buga wasan Olympic, muka dawo kamin mu je wannan World Cup ɗin. So da yake ba mu, saboda yanayi na lokaci, ba mu samu muka haɗu da shi wato Excellency ba. Sai bayan da muka dawo World Cup, wanda yake cewa kowa ya shaida a nan jihar Sokoto, da ya gayyace ni a nan ofishin shi inda muka je kuma muka yi maganganu game da harkan wasanni na jiha da kuma abubuwan da za mu kawo a wannan jiha domin ci gaban wannan jiha da kuma wato su yaran mu gabaki ɗaya.
Ok, mana ba su Abdullahi Shehu, bayan ka dawo, sorry, bayan kun samu tarbo daga mai girma gwamnan jihar Sokoto, kuma wannan abun kusan duk garin nan kowa ya ji kuma kowa ya ji daɗi, musamman kun je visitation irin gidan marayu da kai da Ahmed Musa, ma'ana abokin taka ƙwallo tare da wanda ke buga a Super Eagles. Na san kamar kuna da foundation da kuke taimaka ma 'yan wasa suna, sorry, kuke taimaka ma marayu da gajiyayyu haka, gehen lafiya da kuma gehen gajiyayyu. Ko kuna da wani platform da kuka creating ma wasu 'yan ƙwallon jihar Sokoto? Kamar misali yanzu akwai 'yan ƙwallo a jihar Sokoto waɗanda idan ba a taimaka musu yanzu ba, nan da shekara 2 gaba ɗaya ina ganin za a ma bar jin ɗuriyar su. Ko akwai wannan avenue?
Eh to, gwargwado akwai shirye-shirye da mukan yi kuma muke kan yi, wanda idan kana following ɗinmu, kamar yadda ka faɗa kwanaki ka gama mun je gidan marayu a nan Sokoto. So idan kana biye da mu, ba ma nan jihar Sokoto ba kawai, akwai jihohi da dama waɗanda mukan je kamar irin Kano, Jos da sauransu. Kuma har yanzu akwai jihohin da next tafiyan mu a nan ne muke sa ran kuma za mu je. Kuma a nan da kake magana a kamar foundation na sanin kowa ne, ina da Isho Football Academy, kuma ina da foundation nawa waɗanda yake cewa duk waɗannan abubuwa ne waɗanda muke son mu yi mu ga ya za mu kawo ma wato yaranmu da suke tasowa abubuwan da za su taimake su domin su cimma burinsu. Kuma wannan abubuwan da muke ba wai muna yi ne kawai wajen harkan wasanni kawai ba, har ma wasu wurare da ba mutane da ba sa cikin harkan wasanni. So wannan dai ya nuna ma cewa na ƙasa gare mu ko da yau sun zama wani abu, ga hanyar da muka bi, ga kuma irin abubuwan mu da mukan yi har muka ƙoƙarin mu taimaka ma wasu mutane da su kansu wato matasan mu masu tasowa nan gaba. Kuma idan kana biye kaman abubuwan da za a yi na kawo ci gaba ga irin nan a Sokoto, idan kana tunawa kaman Ahmed Musa ba da jimawa ba shekarar da ta gabata ya buɗe sports center ɗin shi a Kano, inda idan ka je wannan wurin za ka ga matasan jihar Kano sun samu ayyuka suna yi, kuma 'yan wasan Kano sukan je nan har dare har ko da yaushe su yi wasanni, da irin su gym center da babu su da a nan jihar ya kawo musu wannan abu. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. To kuma a nan ma jiha kaga da na je wajen shi mai girma gwamna, na gaya mai ga ƙorafinmu, ga irin abin da nake son nima in kawo a wannan jihar tamu, kuma ya yadda har ya alƙawarin cewa zai bani wurin da zan gina wannan wurin nawa domin a samar ma wato yaranmu wuraren da za su dinga ɗaukar training da dai sauransu, da kuma matasanmu da za a sama ma aiki a wato wannan wurin. So akwai abubuwa da yawa waɗanda muke da shirye-shiryen yi ko mukan yi, amma kuma ka san an ce ba a yin abu lokaci ɗaya. Amma dai insha Allahu kaɗan kaɗan za mu cimma wannan burin namu.
Zan iya tunawa bayan sallah karama na je na yi reporting wani match wanda mai girma sakatare na NFF ya haɗa, Dr. Sanusi, I think, ban sunan shi ba. So ya gayyace mu, mun je mun yi recording program ɗin. So kuma a ran da aka buga match ɗin na ga international, na ga scouters da yawa, na ga assistant coach na, sorry, coach na Flying Eagles da wayansu agent wurin da yawa da ya zo da su. So har nake mai wani tambaya, nake ce mai na yi mamaki sosai don ban aza muna da wani a NFF ba kamar shi, misali a ce muna sakatare a NFF. So kuma sai na ga cewa muna da ƙarancin waɗanda ke wakiltar Najeriya a wajen wasanni. Yake ce min yana ba su dama kusan in aka samu nan su za a tura a ce su je su yi try, amma makin a ba su. Na ce mai ya bai yadda ba because muna Abdullahi Shehu wanda first attempt kuma ya samu. So kuma za ka iya cewa game wannan magana?
Eh to, abin da zan ce a nan shine gwargwado mutane da yawa sukan yi mamakin cewa ya za a yi mutane idan sun je kamar daga nan jihar Sokoto sai ka ga ba su kai wani wuri ba, sai ka ga an ce an dawo da su. So wannan ba haka nan ba ne, saboda idan ka duba akwai Usman Muhammad wanda yake cewa shi ma daga nan jihar ne, kuma har ya kai ga matsayin buga wato Olympic, kuma ya buga wasu wasanni na asalin ma wato Super Eagles ɗin Team A. So abubuwa ne dai da yawa wanda yake ko lokacin da mun ka je wajen shi mai girma gwamna ya tambaya meye ne ya kamata a yi so da yaranmu idan sun je wannan wurin za ka ga wato sun ɗan samu sun saba da mina muka har muka gaya mishi cewa to abin da ya kamata a yi dole sai an samar ma yaranmu wuraren training da wuraren matches wato mai kyau, standard wuraren da za su dinga yin ball, so da idan sun je ga wannan wurin ba za su tsorata ba, sun riga sun saba. Wanda yake cewa a nan ya yi alƙawarin cewa zai gina wato stadium har guda biyu sababbi domin sama ma waɗannan yaran namu inda za su dinga yin wasanni. Saboda idan ka duba kamar haka stadium ɗinmu da nan jiha yanda a cikinta yake, idan kana ball a nan ka je irin waɗannan stadium ɗin za ka ga cewa ba za ka iya yin ball ba saboda baka saba ba misali. Amma in muka samu nan aka fara yi mana waɗannan su stadium ɗin da filaye masu kyau waɗanda za a ga yaranmu za su iya yin wasa a ciki wato yanda ya kamata. Kaga an ba mutum ball passing mai kyau, ya yi control, babu wani gargada, babu wani mai ya yi crossing. Duk irin waɗannan abubuwa idan ka je camp su ne ake lissafi a gani cewa bari a ɗauke ka, ba wai a buga ƙwallo 11 against kamar yadda ake yi a nan. So waɗannan su crosses nan da wasu su ne ake ɗauka a duba a gani wannan yana da tactics ko kuma ya saba, ya san abin da yake. To idan ka duba a munan jihar Sokoto ba mu da irin waɗannan hilayen da za su iya su yi irin waɗannan abubuwan har da za a ce idan wani coach can ya gansu zai ce sai ya ɗauke su. To ina ga abin da muke lacking kenan, kuma insha Allah ba da jimawa ba za a cimma wannan buri.
A masu kallon mu, har yau dai muna tare da Abdullahi Shehu kamar yadda muka saba akan tattaunawa ta yadda za mu samu ci gaba musamman gehen ƙwallon ƙafa a nan jihar Sokoto.
Abdullahi, akwai abin da ke damuna ni a yanzu. Yanzu idan na fahimci bayaninka da kai da mai girma gwamna, kamar kuna son ku yi creating ma yara masu tasowa ne. Ni ina fa magana akan yaran da ke yanzu yanzu suna ƙwallo, wa'inda suna zafi yanzu. Na san wa'inda yaran da in na lissafa masu wa, in za a ba su dama su je su buga ƙwallo a wani wurin, za su samu karɓuwa. Su wa'annan yaran za a bar su ne su tafi, in sun samu su, in ba su samu ba. Kamar dai na kamar kuna son ku yi wani foundation da ƙasa. Don sabida ka magana cewa sai an gyara hilin ƙwallo, sai an menene, su wayancan ya matsayin su yake a yanzu?
Eh to, ai kamar yadda na gaya ma, idan ana yi ba za a ce za a tsaya ba ne. Sannan kuma ba za a ce dan su suna can ba, a'a, sun riga a bari, amma dole sai an yi wannan abu. Ko bayan su akwai masu tasowa, saboda in ba a yi ba ma still za a tsaya nan inda ake. So game da irin waɗannan masu tahowa, waɗannan 'yan ball, yanzu haka muna da yaran mu on under 18 da za su je, ina ga kwana 2 bayan sallah da za su je Abuja wajen wasanni, wanda yake cewa waɗannan yaran ni ga ni nan, ni na ɗauke su, na ɗauki sponsoring ɗinsu na zuwa wajen wannan wasan da za su yi wato a Abuja. So kaga duk irin wannan abu dama ce wanda muka create, wanda za a ce yaran mu sun fita, ko da Allah zai sa su dace, wani ya gansu ya ce ya ɗauki ni ko kuma wane kaza da ne da sauransu. Wanda yake cewa kaga ba da shi gwamnati ba dole sai an tsaya jiran cewa dole sai ta yi ba, ko kuma in mutum yana da daman da zai yi abu, su ma gwamnatin kansu ya kamata a taimake su, ba wai ɗaya mu yi zaune ba jiran cewa su za su taimake mu. Wannan shi yasa na ga cewa tunda ina da wannan dama kuma ƙarancin lokaci da za a ce kamun a kai ma gwamnati ta yi mai ta yi, bari in yi sponsoring ɗin waɗannan yaran domin su je wajen wannan wasan. Yanzu haka maganan da nake ma, ina ga sallah da kwana 2, wato ina ga ran Asabar za su bar nan jihar Sokoto domin su je Kaduna wajen wannan international abun nan. Kuma yara ne 'yan under 18, wanda kaga irin abubuwan da mu muke so kenan, kuma su a shirye-shiryenmu da kullum muke yi ga matasanmu, wato masu tasowa da masu ra'ayin harkan wasannin ƙwallon ƙafa.
Ina da wasu 'yan tambayoyi kamin mu rufe wannan shirin namu. Kusan in ce yanzu a ɓangaren ƙwallon ƙafa, kusan duk burin mutum wanda yake son ya cimma na rayuwa, gwargwado ka same shi a gefen wasa. Ko yanzu kana da wani buri a wurin buga ƙwallon ƙafa, misali wanda ya buga World Cup, ya buga Nation Cup, akwai wani buri da kake da shi?
Eh to, gwargwado ka san kamar yadda aka ce ɗan adam da buri yake mutuwa. Amma kusan in ce abubuwan da nake son in cimma a harkan ƙwallon ƙafa, cikin 100 kashi kusan 60 zan iya cewa na cin musu. Dan ina ganin duk ɗan ƙwallon ƙafa burin shi ya buga ma ƙasar shi, har kuma ya je World Cup, ya je kuma Olympic. Wanda yake cewa ni Allah ya bani wannan dama, ka ga na buga World Cup na under 20, Na zo na buga Nation Cup na under 20, wanda na buga CHAN na home base wa Nation Cup, wanda yake cewa na buga World Cup kuma na manya, kuma na buga Olympic.
Under 20.
So ka gani ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah a wajen harkan ƙwallon ƙafa. So amma kamar yadda ake cewa ɗan adam kullum da buri yake mutuwa, kaga ban taɓa buga wasan Champions League ba. Kuma akwai irin club da zaka duba irin su Real Madrid, Barcelona, Chelsea, duk waɗannan buri ne na kowane ɗan ƙwallo da ya ga cewa irin ya buga waɗannan club ɗin. So gwargwado ina ga waɗannan burin duk mai ƙwallon ƙafa wanda bai kai ga wannan wurin ba yana da wannan buri ɗin, kuma in sha Allahu Allah zai cika min wannan burin nawa.
Muna fata Allah ya cika ma wa'annan burin naka. Kusan ma muna son ƙila in an ce Allah ba wani bai iya yiwuwa. Muna fata ƙila January ma ka samu irin wannan transfer da ke nema zuwa Real Madrid ko kuma ɗaya cikin wannan club ɗin manya manya. So daga ƙarshe, kusan ga sallah nan tafe, kuma akwai hidimomu da ake yi na sallah. Ƙila za a yi shirya wasanni da sauransu. Ko kana da wani shiri da kan mutane, ƙila ko a ce marayu ko 'yan ƙwallo da sauransu haka?
Eh, akwai, duk shekara akwai shirye-shiryen wasanni da ake yi kamar na inda za mu haɗu ko most of the time gaskiya ban cika zama nan ba lokacin sallah da ni, amma akwai ko ba na nan akwai wasannin da in kana biye za ka ga mukan shirya kowace shekara kamar ƙaramar sallah, babban sallah. So ko yanzu wannan shekarar ma ina ga sallah da kwana 2 akwai wasan da aka shirya wanda a nan Imam ne aka shirya wannan tournament ɗin, wanda za a ga matasan mu ne yara, amma maza da mata da masu iyali da kowa da kowa sukan zo da yaransu domin kallon wannan wasan na bikin sallah da mai da sauransu. Wannan duk shekara akan yi shi, kuma ko bana Najeriya Organizers ɗin mukan communicating da su ta yanda za a yi a tsara wannan wasannin, su waye za su shiga waɗannan wasannin. To wannan ma shekarar insha Allah biyu bayan sallah akwai wannan tournament ɗin da an ka saba a nan Iman School wanda za a buga. Kaga duk harka ne wanda za ta kawo matasanmu da abokai da 'yan uwa da kowa wuri ɗaya, a yi zumunci, a yi hotuna da sauransu, a yi wasa da dariya. To wannan kaga ba ƙaramin abu ba ne a wannan jihar tamu.
Da ƙarshe, wani kira za ka wa matasan na jihar Sokoto musamman?
Eh to, kirana ga matasan jihar Sokoto kullum ɗaya ne, ba baƙo ba ne wanda yake cewa sun sani. Mu kullum kiran mu gare su da su guje irin harkokin banza haka, irin su kamar shaye-shaye, ɗaukan makamai zuwa abubuwan da ba su dace ba, kamar su sace-sace da me wanda bai dace da su ba. Wannan ba abu ba ne wanda za su ce sun ɗauka wanda har zai kai su ga matsayin da iyayensu za su ce su yi alfahari da su. Ni kira na gare su a nan kullum shine da su guji waɗannan abubuwan, saboda ko ni da suke gani yau gashi ana tambaya na wani shawara zan ba su, da na ɗauki wannan harka, wannan layin, da yau ban kasance inda nake ba. Saboda duk mai ƙwallon ƙafa kuma ya kamata ya sani cewa ƙwallon ƙafa ba ta yi da harkan shaye-shaye da harkan sa su ɗaukan makamai zuwa wani faɗace-faɗacen da bai dace ba, wannan babu shi. Sai abu na gaba kuma a dinga haɗa da ƙwallon ƙafa da karatu.
Karatu.
Wato yana da matuƙar muhimmanci, da sana'a kuma kamar ta hannu wanda mutum zai dinga yi. Ko da Allah ya sa wannan ƙwallon ƙafa ba ta yi ba, ba nan Allah ya abincin ka ba, kaga kana iya ka koma a wato wani harka da sana'a ko harkan ka na karatu. Wannan shine babban kira na ga matasan jihar Sokoto baki ɗaya.
Ok, Abdullahi Shehu, muna godiya sosai da ka ba mu dama muka zo muka hira da kaiya game ga wasu matsaloli da ya shafi haka ƙwallo a jihar Sokoto. Kuma muna fata insha Allah idan mun sake nemo ka ga irin waɗannan tambayoyi, za ka ba mu lokaci domin mu zo mu yi hira da kaiya. Da fatar masu kallon mu ko nishaɗu da hira da muke da ku da hira da muka muku kai tsaye da Abdullahi Shehu. Insha Allah sai wani sati za mu kuma zo da sabon shiri a jihar Sokoto a yau. Muna godiya sosai.